So muna bayani akan shipping company. Ta yaya za ka shiga kai adding ɗin ka ɗaura shipping company? Misali, ka fita daga cikin application ɗin haka. Abin da za ka yi na farko shine ka fara shiga application AliExpress ɗin, gashi nan a nan wannan. So sai ka danna kai. Bayan ka danna kai, gashi nan za ka jira shi ya buɗe. Bayan ya buɗe, gashi nan can ƙasa hannunmu na dama ta ƙasa. Ko da yaushe yawancin kun lura a yanzu haka shi muke yawan shiga. To nan za mu shiga, sai mu danna kan account ɗin nan mai kaman kan mutum. Gashi nan sai mu danna. Bayan mun danna, sai mu zo can sama can inda aka sa sanarwa, ƙararrawa, akwai tutar Najeriya, sannan kuma akwai wani circle ɗan ƙarami O ɗin nan. To nan za mu danna, na tsakiyansu kenan shi, sai mu danna. Bayan mun danna, gashi nan ya kawo mu wajen inda muka dawo ɗazu. Na farko shine profile inda muka saita ɗazu. Na biyu kuma shine shipping address, wato na kamfanin inda za ka saka address ɗin gidanku domin a kawo maka kayanka. Ko a wane ƙasa kake, ka sa address ɗin wannan ƙasan. To abin da za mu yi a nan, kun ga kafin mu je mu fara saita shi a nan, sai aka ce ship to. Wato kayan da za ka saya za a kai shi ne zuwa wane ƙasa, to inda sai aka kawo tambarin Najeriya. Yana nufin kayan da za mu saya za a kawo shi Najeriya ne. Idan ba a Najeriya kake ba, kana shigowa ma sai ka danna nan wajen. Idan ka danna, sai ka je ka juya ka nemi ƙasanka a nan. Ka danna kan shi sai ya koma ƙasarka. Idan ƙasarka Nijar ne, sai ka je can ƙasa. Dama Nijar yana gefen Najeriya. Sai ka je ka gashi nan, ga nan na Nijar a Najeriya, sai ka danna kan shi. Zai zama na wato address ɗin da za ka saka na Nijar za ka saka. Kuma sannan za su ɗauka su kai maka Nijar ɗin. Idan a Libya kake ma haka ka saka, za su kai maka. Ko a wane ƙasa kake a duniya kana sakawa, ba ruwansu, za su kai maka address ɗin da ka saka na wannan ƙasan. So a nan na biyun za mu shiga inda aka ce shipping address, wato na biyu daga kan profile sai shi, sai mu danna kai. Idan muka danna kai, kun ga nan muna dannawa sai ya kawo mun address ɗin da nake amfani da shi wajen sayan kaya. Gashi nan ya kawo mun address ɗin. To idan na tashi zan iya zuwa nan sai in ce add new address, wato in ajiye in saka sabon adireshi. Na saka me sabon adireshi. Gashi nan wajen da can ƙasa inda rubutu ya kawo jan rubutu ɗin nan, gashi nan sai in saka. Idan na saka shi, na farko abin da zai tambaye ni, wato a wane ƙasa address ɗin da nake so na saka yake. Kun ga a nan zan saka misali in sa yana Najeriya. To sai in je in nemo Najeriya in saka. Idan kuma bana so a kai mun Najeriya, to zan saka sunan ƙasan da dai za a kawo mun kayan sai na saka. Bayan na saka, na mataki na biyu shine sai ya ce contact information, wannan contact information, wato sunan contact name kai, wato sunan wanda za a kira. Misali ni zan sa sunana Kalin X. Kun ga? Haka nake rubuta shi, haka yake, sai in saka sunana. Idan kayan ya zo ni za a kira. Idan kuma misali a ɗan uwanka ne ka siyo kayan kake so a bashi, to za ka sa address ɗin shi a nan sai ka saka sunansa. Sannan na uku, number waya. Kun ga number waya nan, in dai kaya za ka saya daga wani waje a kai maka shi zuwa wani waje, to ka sa number waya, ka yi amfani da country code. Country code inda aka sa +234. +234 country code ne na Najeriya. Idan ƙasarka Nijar ne, ina country code na Nijar plus nawa ne? 227 ne ko? Eh, Nijar kamar 227 ne. 227 ne Nijar. 234 shine Najeriya. Shi kuma Nijar a sani na kaman 227 ne. In ma baka san country code ɗin ƙasarku ba, to ka yi minimizing haka, ka fita daga ciki ka yi minimizing. In ka yi minimizing sai ka sake zuwa browser wayanka. In ka zo browser wayanka sai ka rubuta sunan ƙasarku. Misali sai ka ce a Nijar, misali country code. Gashi nan rubutun ya kawo a sama. Kawai ka danna kan shi ka shiga. Bayan ka danna kai, kun ga ya ce +227 shine na Nijar. Idan kuma na Libya kake nema za a kai maka kayanka Libya ne, gogewa iya wannan za ka yi, sai ka ce Libya 22 a country code. Shi ma sai ka danna. Kun ga +218. Wato number waya in dai daga Libya ne zai fara da +218 ne. In daga Nijar ne zai fara +227. Idan daga Najeriya ne kuma +234. To sai ka zo ɗayan wajen. Ɗayan wajen nan kuma a nan wajen ake saka number waya. Amma a ko da yaushe in ka sa wannan +234 ɗin nan, to ba za ka sa zero farkon na number wayarka ba. Mu da muke Najeriya muke amfani da zero kenan. Ba za ka saka zero farkon number waya ba.
Misali ne ina amfani da layi na, asalin number haka ne 07045555668. To ba zan saka haka ba, sai dai in saka shi ba tare da in na saka shi da number wayar nan ba laifi ba ne, ba aibu ba ne, zai yi abun, zai biya buƙata, zai biya. Amma dai an fi so ka saka shi muddin ka saka country code ɗin can 23, to ba a so ka saka shi da zeron farko, sai ka bar shi kamar yadda Opay yake. Sannan sai na biyu ƙasa area wajen address. Gashi nan kun ga muna da adireshi da yawa, adireshi kala kala ga su nan. To a nan wajen address na farko sunan layinku, wato sunan layinku ko layin gidanku. Misali, layinku layi na biyar ne a unguwarku. To sai ka saka sunan layin naku sannan kuma da sunan unguwar naku. Misali sai na ce Brigade, ko haka ake rubuta Brigade? To zai iya zama haka, bai zama lallai in saka shi daidai ba amma zan iya sakawa haka. To zan iya zuwa sai na ce wato kwanan, misali kwanar Lamiɗo, misali kwanar Lamiɗo. Sai in duba in kuma shago nake da shi zan iya saka address ɗin shagon, sai in ce number 3 ko number 43. Misali in gida ne ma zan saka unguwar misali Kaji. Misali nan option da su unit su wannan shi ma duka zaka sun ce is optional, zaka iya sakawa, zaka iya ƙi. Misali idan a estate kake akwai su suite, akwai su waye, zaka iya ɗau duka sai ka ciccika su. Misali layin kaza, misali lungu na biyar, kwana na kaza, duka shine wannan su suite ɗin nan, half suite ɗin nan zaka sassaka su amma su ba dole ba ne. Na uku shine state ko province. Wato state ko province, ko dai ka saka state ɗin da kake. Wato misali a nan in zo in sa misali Borno, Borno State. Idan na sa Borno State kun ga sai zai kawo mun garurukan da suke cikin Borno State da local governments ɗin. Sai in zaɓi to ni wane gari ne zan kai. Zan iya zuwa ta sama nan wajen na yi searching ɗin shi. Sannan zan iya komawa baya in koma wajen kan state ɗin, misali in ce Bauchi. In na sa Bauchi sai in zo in duba wane gari nake misali. Sai in zaɓa wane gari nake a cikin garin Bauchi. Misali in ni ɗan cikin garin Bauchi ne to sai in zaɓi garin Bauchi. Nan wajen misali sai na saka maybe a unguwar Kaji, misali sai in ce layin gwamna. Misali nake bayarwa, misali layin gwamna. Kun ga yanzu a nan wajen na saka adireshi na. Saura wannan na ƙarshen mai suna zip code. Zip code. Wannan zip code ɗin shi ma yana da muhimmanci. Kowane gari yana da nasa. Nambobi ne guda shida amma ta ya ake sani? Abu ɗaya za ka yi, abun da za ka yi ka san zip code shine kawai in ka zo ka sai ka yi minimizing haka. In ka yi minimizing sai ka koma cikin browser ɗin wayanka kamar Chrome ɗin nan sai mu shiga. Idan muka shiga the same thing abun da na yi ɗazu, sai ka rubuta sunan garinku sai ka ƙara da zip code ɗin nan a gaban shi. Misali Bauchi ko zip code, ko za ka iya kallon shi as postal code ɗin nan ko kuma as zip code, duka ma'anansa ɗaya ne. Abun da za a wato adireshi ne na wanda za a yi amfani da shi a tura kayanka zuwa wannan. Kusan duk garuruka kuna ga akwai post office wanda za ka kalla aikinsu shine 'yan Maiduguri za ka ji suna post office, post office sun haɗa abun post office, wato inda ake tura aiken mutane ko kayayyaki na saƙon mutane su je su karɓa a wajen. So haka to in ka zo ka sa sunan garinku ko sunan unguwarku sai ka sa, amma ka sa sunan garinku zai fi. Sai ka sa Bauchi, misali na ce Bauchi, sai in ƙara da zip code ko kuma postal code, duka ma'ana ɗaya ne, duk ɗaya ne. Sai in danna searching. Idan na danna searching kun kalla ya kawo gashi nan 740102, 740102. To wannan shine na Bauchi kenan. To yanzu a nan sai na yi minimizing. In na yi minimizing sai na sake komawa nan. In na koma nan sai na rubuta wannan number guda shida da na kalla ɗin nan 742102 misali ko 103, duka zai hau. 740 number farko guda uku nan su suka fi muhimmanci.
In har sun hau daidai ko na ƙarshen sun zama ba wannan ba matsala bane, amma ka kwafo shi kawai direct daga Google yanda ka yi searching don ka sa shi daidai. Nan kowane unguwa kake, kowane gari kake, haka za ka yi searching ɗin shi, za ka samu sai ka saka. Daga nan mataki na gaba sai me? In wannan address ɗin shi muke so duk sanda muka sayi kaya a kai mana wannan address ɗin. To daga nan sai mu danna kan inda can layin ƙasa inda na danna nan ya koma green. In na bar shi a haka na yi ticking, to ma'ana na ce wannan address ɗin shine adireshi na, kullum ana kawo mun kayana nan. In nayi haka to sai in zo in danna kan ja nayi saving ɗin nan. Idan kuma bana so sai in mayar da shi haka, shi ma nan sai in danna kan ja ina so sai nayi saving. Idan kawai wannan kayan da na saya ne sau ɗaya nake so na yi amfani da shi a kai mun wannan address ɗin, bana so a sake kai mun again kenan.